Ka gaya mu ɗan fim ɗaya tak mai addini. In dai ɗan fim ne, kira mun shi mu masa interview mai addinin tukunna. Mu masa interview, gaya mana mai addinin.
Ba wani shi.
Akwai addinin da babu bin shari'a cikinsa? To alhamdulillahi, ni yayi kyau, ba ku cutar da ni ba. A'a, wallahi ba ku cutar da ni ba. Kun yi daidai abin da kuka yi. Kun yi daidai. In ce dai abin da na faɗa gaskiya ne, kuka fito da shi, ba ƙarya ba ne, to su yi zagin. Za mu je gaban Allah da mu da su. In Allah ya ga dama, tun a nan duniya zai iya kama su. Ai ga sun sa ta hatsari suna mutuwa. Ba wanda ya kai waɗanda suke mutuwa a hatsarin mota a ƙasar nan irin 'yan filafilai, mazansu da matansu. Kowa ya sani. Kamun Allah ne, amma su ba sani ba.
Fitaccen malamin addinin Musuluncin nan da ke garin Bauchi, Sheikh Dr. Idris Abdulaziz, ya sake fito a karo na biyu, ya yi kakkausan martani kan 'yan fim da ma harkar ta fim ɗin gaba ɗaya. Kan suka da zaginsa da 'yan fim ɗin ya samu labari suna yi tun bayan fitar wani gajeren bidiyo inda ya danganta 'yan fim ɗin da marasa addini, wanda har a ciki ya nemi duk ɗan fim ɗin da ke da inkari kan kalaman nasa ya zo ya yi masa tambayoyin da za su tabbatar da cewa shi mai addini ne ko akasin hakan.
Ka gaya mu ɗan fim ɗaya tak mai addini. In dai ɗan fim ne, kira mun shi mu masa interview mai addinin tukunna. Mu masa interview, gaya mana mai addinin.
Ba wani shi.
Akwai addinin da babu bin shari'a cikinsa?
To bayan waɗannan kalaman nashi, wasu daga cikin 'yan fim ɗin Hausan, wato jarumi Musbahu 'Yan Ahmad da kuma sakataren yaɗa labarai na ƙungiyar masu shirya fina-finan Hausa ta Moppan, wato Al'amin Ciroma, sun fito sun aike masa da saƙon martani a cikin wasu gajerun bidiyo da suka wallafa a shafukansu na sada zumunta, a inda suka kalubalanci malamin kan kalaman da ya jefi 'ya'yan masana'antar Kannywood ɗin da su na barranta su da addinin su. To kwana ɗaya da martanin da 'yan fim ɗin suka yi wa malamin, shehun malamin da a yanzu yake tsaka da rigima da takun saka tsakaninsa da ba'arin wasu daga cikin malaman ƙungiyar Izala da suka hada da Minista Sheikh Isa Ali Pantami da Malam Kabiru Gombe, ya sake fitowa tare da jaddada matsayarsa ta farko na kalubalantar 'yan fim ɗin kan haramcin harkar tasu ma gaba ɗaya. Domin a cewar malamin, babu abin da harkar fim ke haifarwa banda barna wadda ke koyar da lalata da rusa tarbiyya, kuma babu wani musulmin kirki da zai yi tutiya da harkar fim a matsayin wani abin kirki. Shi yasa ma kaso mafi yawa na 'ya'yan masana'antar Kannywood ɗin 'yan ɗarika ne na tsagin Tijjaniya, waɗanda sufayen malaman suke halatta musu harkar fim ɗin da ma waƙa, saboda kasancewar su dama 'yan bid'a ne da duk jirgi ɗaya ne ya kwaso su da 'yan fim ɗin. Hakanan kuma a ɗaya cikin doguwar muhadarar da malamin ya shafe fiye da awa guda yana yi a majalisin karatunsa a cikin masallaci, wadda ya yi wa take da matsalar fim da 'yan fim, ya ruwaito yadda mata ke kashe aurensu, wasu kuma su gudu daga gaban iyayensu su tattara su koma Kano don shiga harkar fim, wadda a ciki ya kawo kisar wata mata da take da aure har da yara guda biyu, amma ta tsallaka ta tafi ta je ta kama fim ba tare da kuma sun rabu da mijin nata ba. Kuma a cewar malamin dai, haramci da la'ancin da ke cikin harkar ta sa kusan mafi yawan 'yan fim ɗin akan hanya suke mutuwa sakamakon hatsarin mota. Ga dai malamin a cikin wannan doguwar lakcar tasa wadda kacokan ya ta'allaka kan martani ga 'yan fim ɗin.
Musamman matsalan nan da nake so in tattauna akan ta yau shine matsala ta fim da 'yan fim. Matsala ta fim da 'yan fim. Malaman sunna sun yi shiru saboda suna jin tsoron sharrin waɗannan mutane, kar su zage su, kar su yi fim su la'ance su, sai suka ja baki suka yi gum a kansu, ba sa magana. A sakamakon haka ga ɓarnar da ta auku yanzu a cikin ƙasanmu, musamman ƙasan Hausa, arewacin ƙasar nan. Dama sun can kudu mun san matsayinsu, amma munan da majoratinmu musulmi ne, muke tutiyan cewa mu musulmi ne. Yau ta kai ma fim yana ɓata tarbiyya, yana ɓata addini, amma sun yi baki sun yi gum. Za ta kai ma yanzu 'yar musulmi a nan jihar mu ta Bauchi ta yi aure, 'ya'ya biyu, amma ta gudu daga gidan mijin ɗin ta tafi Kano ta je ta shiga fim a Kannywood. Yanzu hakan nan akwai wadda suke shari'a da mijinta, akwai 'ya'ya tsakaninsu, ta gudu da ɗan, ta gudu ta tafi Kano ta shiga fim, ta ɗauki lauya, ta gudu masa da ɗansa.
Kuma ba ya sake ta ba ne ba fa. Akwai waɗanda kuma sun aihu ɗa ɗaya biyu, wata ma bata aihu ba, ta matsa wa mijin saboda wani ɗan fim da ta gani, ta gudu ta tafi Kano, ta je ta shiga Kannywood, ta shiga fim. Yanzu wannan ɓarna me ya kama da ita? Duk wata yarinya take da ɗan suffa, in dai babu addini tare da ita, don rashin addini yake kawo haka. In babu addini tare da ita, ba ta samu tarbiyya na addini ba, in ta tsallaka ta shallake sai Kano, ta je ta shiga Kannywood. Da Allah, wannan ba barna ba ce? Ba barna ba ce? To a sakamakon wannan barna da na gani, waɗanda suna nan da yawa a lokutan da suka wuce na baya, sai ne magana akan maganan fim. Kwanan nan sai 'yan bidi'a, dillalan sharri, dama su suka ɗaure mu abun gindi, su suka ɗaure mu abun gindi, don su suke ba su fatawan halaccin wannan abun. Sai sa yawanci waɗanda suke fim, yawancinsu, ban ce duka ba, da aka samu suna da alaƙa da 'yan bidi'a. Ko ba haka ba ne? A wai mu yi adalci, kar mu ce dukansu, don na san ba wani wanda yake bin sunna, yake tare da malaman sunna, ka samu dai fim, don malaman ba za su halatta masa ba, don ba wani malamin sunna da zai ce masa yin fim halal ne, babu. To amma su 'yan malaman su na bid'a sukan ce musu menene halal ne, da aka suke shiga menene gaban su gadi, ba su jin komai. Kaga sun ci amanan su. Kuma dama 'yan bid'a, malaman bid'a da lalan sharri ne, ɓoye gaskiya, bayyana barna. Haka nan 'yan filafilai ɗinnan suna da alaƙa da malaman bid'a, musamman 'yan Tijjaniya, sufaye. Su suke halatta musu waɗannan abubuwa, su halatta musu kiɗa, su halatta musu waƙa, su halatta musu rawa. Kuma ba zai yi a yi fim babu waɗannan abubuwan ba. A ce babu rawa, babu kiɗa, ba waƙa, ba zai yiwu ba. To wa zai halatta musu waɗannan abubuwa? Malaman bid'a, dillalan sharri. Amma ba wani malamin sunnar da zai halatta wa mace ko namiji wannan sana'a, babu shi. To waɗannan malaman bid'a ɗin sai suka je suka ɗauko wannan bidiyo nawa sai suka saka. Amma su manufansu don su haɗa mu faɗa da 'yan fim, su zage ni, su la'ance ni. To alhamdulillahi, ni ya yi kyau, ba ku cutar da ni ba. A'a, wallahi ba ku cutar da ni ba, kun yi daidai abin da kuka yi, kun yi daidai. In ce dai abin da na faɗa gaskiya ne kuka fito da shi, ba ƙarya ba ne, to su yi zagin. Za mu je gaban Allah da mu da su. In Allah ya ga dama, tun a nan duniya zai iya kama su. Ai ga suna ta hatsari suna mutuwa. Ba wanda ya kai waɗanda suke mutuwa a hatsarin mota a ƙasar nan irin 'yan filafilai, mazansu da matansu. Kowa ya sani. Kamun Allah ne, amma su ba sani ba. Kamun Allah ne. Saboda kan nan wannan bidiyo na da kuka fito da shi, to eh, sun yi zagin. Wani ya turo min, amma wallahi tallahi ni ban saurara ba. Saboda dama ni in irin wannan naji wani asharari ya zage ni, ba na saurarawa. In na ga headline din ya ishe ni, headline din kawai, ba sai na shiga ma na ji wani abin da zai bata mun rai ba. A'a. Kuma idan ɗan fim ya zage ka, ta dama ana sa ran ya zage ka, ko ba sa rai? In ma yanzu kana karantarwa, kace kana karantar da sunna, kana so ka jaddada addini, in ka ga waɗannan asharare ba su zage ka ba, to ka binciki karantarwanka. Ƙarya kake yi, baka fito da gaskiyan ɓarara ba. Me yasa? Ga aya, Allah ya ce waja'alna li kulli nabiyyin aduwan minal mujrimin. Allah ce babu wani annabi face mun sa masa makiya daga cikin mujrimai. Kowane annabi, manzo Allah yana da makiya a cikin mujrimai, Nabi Isa, dukkan annabi. Haka nan duk wani malami na sunna wallahi yana da makiya a cikin mujrimai, aduwan minal mujrimin.
Criminals, thugs. Sai sa na ce duk wanda zai karantar da gaskiya, idan ashirare ba su zage ka ba, to ƙarya kake yi, ka binciki karantarwanka. Saboda haka ni yanzu duk zagin da za a mun na ɗauka, wallahi na ɗauka, kuma ni na san lada ake ƙara mini, ana kankare mu menene zunubi na. Wallahi alheri ne, ba sharri ba ne. Ka karantar da gaskiya a zage ka daidai ne, ba aibi a ciki, ba illa a ciki. Saboda a kwana a tashi za mu haɗu gaban wa mai duka, shine Allah, kuma zai yi hisabi da wanda aka zaga don ya faɗi gaskiya, da wanda aka zaga don an fi ƙarfinsa, da wanda aka zaga don a ci masa mutunci, duk za a haɗu gaban Allah kuma zai hisabi. Kuma wuta ce ko aljanna ko wuta, ɗayan gida biyu ne. Fariqun fil jannati, fariqun fis sa'ir. Two groups ne, two groups, ɗaya aljanna, ɗaya wuta. Dole ka samu wurin zama. Ba zai yi kuma ka ci mutuncin mutanen kirki masu karantar da mutane, masu son gyara a ban ƙasa, kuma ka zage shi, ka ci mutuncinsa, kuma ka ce za ka je aljanna ba, don ka kare abincinka, don ka kare sana'arka. Don masu wannan zage-zagen, kana ji suna yi don addini ne? Don kare addini suke yi? Don me suke yi? Kare sana'arsu, kare sana'arsu, kare hanyar neman kuɗinsu. To amma ni wannan magana da nake yi, ina kare sana'ata ne? Ina kare abincina ne? Me nake karewa? Addini. Ai the difference is clear. Addini nake karewa. Duk wata mummunan fassara da kai mu kai, ka san ba wata sana'a nake karewa ba, ba kuma wani mutum nake karewa ba. Me nake karewa? Addini da tarbiyya da da'a na musulunci. Ko haka ne ko baka ba ne? To yanzu akwai tambayoyi guda 10 da za mu yi wa 'yan fim. Duk wani ɗan fim, ga tambayoyi guda 10 muna so ka amsa mana. In lokaci bai yi ba, bai bayar ba, ta yi mu taƙaita guda bakwai ko takwas, daga baya sai mu ɗora don mu keeping in time. Kun san kalman da na faɗa, 'yan bidi'a sun ma juya ta. To aje a tafi da ku juya ta ɗin. Kun san dama ni magana ta akan juya ta, saboda me? Yawanci idan na yi magana nakan kawo ta ne a dunkule, mai hankali sai ya gane, wawa marar hankali ba zai gane ba, sai ya ɗauke ta ya kai ta ba inda nake nufi ba. Ko kuma wani don son zuciya ya gane, amma don ya cimma wata manufa sai ya canja ta ya kai ta inda yake nufi. Kun san ai ya faru akan matsaloli da yawa. Sai in na fito na yi bayani kuma masu rabauta sai su yi nadama su tuba, amma wanda dama don son zuciya ya yi sai ya ji kunya ba tare da kuma ya tuba ba. Kun san kalmar da na yi ta a dunkule, na ce ba da ka samu mai addini kuma mai yin fim ba. Ita ce kalmar. Na ce mai yin addini, mai addini fa, mai addini ba zai zama ɗan fim ba. Haka na faɗa. Ku banci wa mai addini fa na ce, ba na ce musulmi ba. Na ce mai addini ba zai zama ɗan fim ba. Kasan da suka canja ta, sai suka canja ta akan cewa na ce 'yan fim ba musulmi ba ne. A haka suke yi. To kaga ƙarya ya shiga, sharri ya shiga, karkatar da magana ya shiga. Ai mu ba aƙidan mu ne ta ahlus sunna ba mu kafirta mai yin wani abu na saƙo. Kana yin wani abu na saƙo mu ce maka kafiri, kai ba musulmi, wannan ba aƙidan mu bace. Muna da dawabit, muna da dawabit sai sun cika, muna da sharuɗa da muke bi na magabatanmu. Ba muna wannan abun fa bisa jahilci ba ne, sai da muka yi karatu, sai da karantar da mu.
Mun bi san ka'idodin kuma. Ko ina bacci ka tambaye ni me ka'idan kafirta mutum, zan gaya maka su, suna kayina, suna kirjina. Saboda kan nan cewa mun ce 'yan fim ba musulmi ba ne, wannan ƙarya ne, karkatar da magana ce. A shin waye mai addini tukunna? A musulunci ma tukunna akwai musulmi, akwai mumini. Qalatil arabu amanna. Me Allah ya ce? Qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulul imanu fi qulubikum. Ayan Qur'ani ce. Allah ce Larabawa sababbin musulunta suna alfahari, suna nuna cewa su muminai ne. Sai Allah ya ce a'a, kar ku kira kanku muminai, ku kira kanku musulmi. Kenan kaga akwai difference tsakanin musulmi da mumini. Musulmi duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, ya yarda ba abun bauta da gaskiya sai Allah, na Muhammadu manzo Allah ne, sunansa musulmi, ko da fasiki ne, ko da fajiri ne, ko da yana laifuffuka, sunansa musulmi. Amma ya zama mumini wata rutuba ce, wata daraja ce, sai ya yi wasu ayyuka kafin ya kai ya zama mumini. Kaga kenan mutum zai iya zama musulmi amma ba mumini ba ne, ko ba ku gane ba ne? To mumini shi ne ake ce masa menene? Mai addini. Wanda bai da addini, ɗan kiɗanki na jiyo, ɗan inna rididi, shi ne ake ce masa menene? Musulmi. Ko ba gane da matsalar take ba ne? Mumini shine mai takawa, wanda yake kare dokokin Allah iyakan iyawansa. In kaga ya saba ma Allah ya bisa kuskure ko abin ya fi ƙarfinsa, shine mumini. Fasiki kuma, ko mu ce musulmi kawai, shine komai zai iya aikata, ba ruwansa da mai Allah ya ce, ba ruwansa mai annabi ya ce, ba ruwansa da shari'a. To wannan yana ake ce masa musulmi. Musulmi. Kun fahimci magana da yake bara ko ba ku fahimta ba ne? To sai na ce yan fim ba zai a ce kana fim kuma a kira ka mai addini ba, wato bi ma'ana a kira ka mumini ba. Mumini da ma'anar menene? Rutuba, ɗaukaka, wanda ya kai ƙwaloluwa a musulunci. To me yasa na yi wannan kalma a cikin tambayoyin da dan yi wa ɗan fim, da nake sa ran in ya bani amsa zai je gaban Allah ma ya ba da amsa ran tashin kiyama? Ta nan ne za ku banci magana ta. Na san yan fim da su yi ta zage-zage, ku yi ta yi, amma dai mu mun sauke nauyin mu, mun gaya muku gaskiya. Sakamakon da kuka yi mana kuma shine zagi, haka ne? To yayi kyau, sai mun je gaban Allah. Mu ba mu ɓoye muku ba, ba mu yaudare ku ba, ba mu ci amanan ku ba, ba mu ji tsoron bakin ku ba, ba mu ji tsoron sharrin ku ba, ba mu ji tsoron hoton mu da za ku yi ku zaga ba. Mun faɗa, mun kuma sauke nauyi. In kun ga dama, faman sha'a falyumin wa man sha'a, bari mu faɗa ko farkon aya ma Allah ce wa qul al-haqqu min rabbikum faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur inna atadna lizzalimina nara. Allah ce ku mu'minai ku faɗi gaskiya daga wajen Ubangijinku, Allah ta zo. Faman sha'a falyumin, wanda ya so ya imani da abin da kuka faɗa ya bi Allah. Wa man sha'a falyakfur, wanda ya so kuma ya kafurce ya ƙi. Kaga kana da choice, you have choice. Ko ka yarda ko ka yarda, ko ka yarda ko kar ka yarda, wannan ya rage naka. Mu dai mu faɗa, iyaka mu mu gaya muku, ko ku karɓa ko ku yi dariya. Dariyanku ta zan kuka gaba, nadaman mai ƙin gaskiya, nadaman mai ƙin gaskiya. Wa ya faɗi wannan magana? Sa'adu Zungur, sama da shekara 60 ya wannan magana, tun kafin ƙasar nan ta samu 'yancin kai. Yawwa, dole mu gaya muku gaskiya. In ko ga dama ku yi dariya kuma na shegantaka, amma wannan dariyan wallahi a gaba sai ta zama kuka. Kuma za ku yi regretting a lokacin da regretting din is useless, useless, ba zai amfani ba, ba zai amfani ba. Yawwa, to ga tambayoyin da nace zan yi wa ɗan fim. Ina sa ran ka amsa wannan tambaya kafin ka je gaban Allah. An gane? Ta yaya mutum zai zama mumini amma baya bin shari'a?
Ta bi ma'ana, ta yaya mutum zai zama mai addini amma ba bin shari'a? Shine magana. Amsan kenan, ka bani amsa kai dan fim. Ta yaya mutum zai zama mai addini amma baya bin shari'ar musulunci? Tambaya ta farko kenan. Ku ba mu amsa a fim. Shin kuna bin shari'a? A fim da kuke, kuna bin shari'a fim ɗin da kuke? Ba wai dokokin ƙasa nake nufi ba, a shari'ar musulunci da ta ce ku yi kaza, ku bar kaza. Don Allah, 'yan fim, kuna bin shari'a? To ga tambaya, idan kuna bin shari'a, da Allah, yarinya da take fitowa, actress da take fitowa a fim, tana sa hijabi? Tana sa hijabi in ana shirin fim? Da ka fa amsa wannan tambaya wurin Allah. Kai da kake zagin, da ka amsa ta. In ma baka amsa mun ba, wallahi sai ka amsa gaban Allah. Shin yar fim tana sa hijabi in ana shirin fim? To me Allah ya ce akan hijabi? Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna. Dokan ta shari'an daga kan manzo Allah ta fara. Aka ce ya kai wannan annabi, annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam, ka gaya wa matanka na aure, ka gaya ma 'ya'yanka na cikinka, ka gaya wa matan muminai su sa hijabi. To ka gaya wa matan muminai su sha hijabi. To wanda ba ta sa hijabi ba mumina bace, ba mumina bace. Wanda kuma ba mumina bace ba mai addini bace. Kai dan fim kaji, dan fim kaji, a da saura, da saura. Ai sun kunto, sun kunto. Ka san ni in na yi magana, rufin ka asiri, kai shiru kawai abunka. Dan ba ina faɗa bisa son zuciya ba ne. In na faɗi ɗaya, na ɓoye 20. Wallahi na ɓoye 20 a jihu. In kuma ka matsa mun, zan fito da su. Wannan shine ka'idan da nake bi. Ba na saurin yin magana kan abu. A'a, in na tashi yin magana ma, zan ba da ita ne a dunkule. In ka tona sai mu tona, in ka buɗa sai mu buɗa, in ka tsuke sai mu tsuke. Kun gane ko gane ba ne? To abu na gaba, shin 'yan fim, yarinyar da take fim ko matan da take fim, idan za ta yi tafiya inda suke fim ko wani gari ko wata jiha, tana tafiya da muharraminta? Tana tafiya da muharraminta? Kun san muharrami dai shine ubanta ko ɗanta ko ƙaninta ko yayanta ko baffanta ko mijinta. Da Allah 'yan fim, ku ji tsoron Allah, ku ba mu amsa. In fa baka bayar ana ba, za ka bayar a gaban Allah, ko da duka, ko da duka wallahi na mala'iku sai ka bayar. Kai dan fim, ko da duka wallahi sai ka ba da amsa. Yar fim in za su yi tafiye-tafiyensu na shirinsu na fim, kamar za su je Yankari Game Reserve nan, ko za su je wajen shaƙatawa, ko za su tafi wani hotel, ko za su je Niger, ko za su je wata ƙasa, shin ita yar fim ɗin, actress ɗin, takan tafi da muharraminta, ubanta, ɗanta, ƙaninta, yayanta, mijinta, babbanta, tana tafiya da shi? To mai manzo Allah ya ce? Hadisi da kishin Buhari da Muslim, me ya ce? Bai halatta mace ta yi tafiyan wuni ɗaya da dare ɗaya ba ba tare da muharraminta ba. Bai halatta ba. Kaji, tafiyan wuni ɗaya tak bai halatta ba a shari'a. Ba ku a tafiya ku yi makonni, ku kwana ma hotel, ku 'yan fim. Ba mu ce ga abin da kuke aikatawa ba, amma tambaya muke yi. A ta mu ba mu ce ga abin da kuke aikatawa ba. A balle ku ce mun yi kazafi. Mu ba ma kazafi, sai abin da idan mu, illa ma shahidna bihi. Menene ma shahidna illa bima alimna. Ba mu ba da shaida sai abin da muka sani. Ma shahidna illa bima alimna. A hotel ɗin nan ba mu ce me kuke yi ba, amma wai kukan yi kwana da kwanaki a hotel in kuna shirye-shiryen filafilan ɗin kun je wata ƙasa. Haka ne?
To, nan kun bi shari'a a nan? Ita yar fim ta bi shari'a? Hadisi ne na manzo Allah, yana cikin Buhari, yana cikin Muslim, duk littafin hadisi sun kawo. Kai, wani sahabi ma yana cikin Buhari. Ya zo ya samu manzo Allah ya ce, ya Rasulullah, matata ta tafi aikin haji. Ka duba fa, aikin haji rukuni ne da cin rukunan musulunci guda biyar, wadda wajibi ne kowane musulmi mai lafiya mai hali ya je. Ya ce, ya Rasulallah, matana ta tafi aikin haji ita kadai, ni kuma gashi an rubuta ni cikin sojojin da su je su yi jihadi, za su je su yaƙi kafirai, yaya kenan? Manzo Allah ya ce, bar jihadin, bi matarka, bi matarka. Ka duba jihadi, yaƙi na musulunci, aka ce ya bari don ya bi matarsa, kar ta yi tafiya menene ita kadai. To ya kenan yan fim? Yan fim ya amsa ko? A sai ya je gaban Allah dai amsa. Sai ya je gaban Allah zai amsa. Wallahi dai amsa. Da zage-zagen da ya yi, da cin mutuncin da ya yi, duk dai amsa gaban Allah. Sai dai in bai mutu ba, kuma dole ya mutu. Sai dai in bai mutu ba, kuma dole ya mutu. Aina ma takunu yudrikkumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Yawwa. Yawwa. Shin 'yan fim suna rawa? Suna girgiza jikinsu? Kyamara ta ɗauka a yaɗa ma duniya. Wannan rawan da take girgiza jikinsa, saba ma shari'a ne ko bin shari'a ne? A 'yan fim, ku ba da amsa ko 'yan fim. Saba ma shari'a ne ko bin shari'a ne? Wannan rawan da kike yi da kayan jikinki a ɗame, barna kike yaɗawa ko gyara kike yaɗawa cikin al'umma? Ki ba mu amsa. Wai tarbiyya kike yaɗawa ko rashin tarbiyya? Gyara kike yaɗawa ko barna? Ke yar fim da kika ɗame jikinki, tudun mamanki a fili, duwawunki a tudun duwawunki a fili, shin wannan barna kike yaɗawa ko gyara? In baki ban amsa ba, wallahi dole ki sai kin ba da Allah amsa. Ranan da manzo Allah ya ce, ma min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu tarjuman. Allah ce babu wani ɗaya cikin ku mutane face ya tsaya gaban Allah, Allah yana masa tambayoyi ba tafinta. Zaka fahimci maganan Allah kuma dole ka ba da amsa. Yanzu nan in bature ya zo yana magana, an baka jin turanci ba sai a nemi jin turanci ya fassara ba? Idan yanzu ana magana da inyamuri bai jin Hausa, ba kana buƙatar inyamuri bai jin Hausa ya fassara maka ba? To ran lahira babu, kowa zai fahimci maganan Allah. Ke yar fim zaki magana direct da Allah. In baki ban amsa a nan ba za ki biye ma Allah. Kai dan fim, in baka ban amsa a nan ba za ka biye ma Allah kai tsaye. Laisa bainaka wa bainahu tarjuman, babu interpreter, ba mai fassara, ba mai fassara. Nace ba yar fim ba ta keɓanta da wani namiji wadda ba mijinta ba, ba ta keɓanta da shi, ko a ofis, ko a hotel, ko a ɗaki, ko a mota. Shin mai manzo Allah ce game da mace ta keɓanta da wani? Manzo Allah ce, la yakhluwanna rajulun ma'a imra'atin illa wa ma'aha dhi mahram. Manzo Allah ce bai halatta ba, sai dai amfani da nunun taukidi, la yakhluwanna, kada ɗayan ku ya keɓanta da wata mace wadda ba tasa ba, face akwai muharraminta a gurin, ko ɗanta, ko babanta, ko ƙaninta, ko babbanta. To matar da take ɓanta da wani ba nata ba, ba muharraminta ba, mijinta ba, ta bi shari'a? To ya dace ta zama mai addini? Ta keta shari'a. Nawa ba mun ce kin yi wani abu ba ne ba fa, ki keɓanta da shi kawai ku yi zance, ko a ofis, ko a ɗaki, ko a mota, daga keke shi. Akwai hadisin ma da manzo Allah ya ce idan mutum suka keɓanta da mace, to na ukunsu shedan ne. To ya kenan ku 'yan fim? Ku 'yan fim, ku ba mu amsa.
Kuna ji? Allah, laifin malamai ne. Malamai sun ƙi su fito su gaya mutane gaskiya. Har ta kai wai ɗan fim wai yana da bakin da a ƙasar nan wai zai fito ya zagi malami. Ɗan fim fa wai har dai mai malami raddi, wai yana kare wannan iskanci da wannan ɓarnar, wai har yana da bakin magana. Ɗan fim fa a arewacin ƙasar nan. Eh, sun zazzagi Dr. Bashir ma ko? Da Daurawa ma sun zage shi ko? Ba wanda ba su zaga ba, kowane malami. Wato ya nuna kenan su yanzu 'yan fim sun fi ƙarfin kowa, saboda suna samun kuɗi a wannan sana'a. Ita ce cinsu, ita ce sana'ansu, tufafinsu, abin holewansu. Duk malamin da ya fito yi magana za su ci masa mutunci. Sai sa wasu malamai da yawa suka ja baki, suka yi shiru, suka shiga tsinuwan Allah, suka shiga la'anan Allah wajen ɓoye ilimi, suka shiru abunsu, suna jin tsoron kar waɗannan 'yan fim fajirai su ci musu mutunci. Ko ba haka ba ne? Suka shiru. To duk malamin da ya shiru akan wannan barna, Allah ya tsine masa albarka da nassin Qur'ani. Kuma mun karanta ayar, kuma ba ta da wani fassara bayan wannan. Kun ji ɗan fim har yana da bakin magana. Ɗan fim. To ga wata tambaya. Tambaya ta nawa kenan ne? Ta biyar. Me yasa matan da suke fim yawancinsu ba sa aure da wuri? Kun gane ko ba gane ba ne? Matan da take shiga fim, me yasa ba su aure da wuri? Me yasa? Muna neman amsa daga wurinku. An tabbatar da cewa matan da suka ƙi yin aure da wuri an fi samun su a 'yan filafilai. In an mata magana aure, ta ce tukunna, sai ta bar wannan sana'an, ko kuma ta ce da sauran lokaci. Wata ma ta ce sai Allah ya shirye ta. Ni na taɓa ji wata ce Allah ya shirye ta bar wannan sana'ar. Oh, sai Allah ya shirye ki, wato kenan kin yadda bata kike kai. A bakin kuma muke ji ko 'yan fim din da ko da wata da aka hira ta ko a BBC na aka ce a maganar aure, ta ce a'a, ba yanzu ba. Haka ta faɗa. Amma manzara me ya faɗa game da aure? Ya ma'asharar shabab, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj fa innahu agaddu lil basar wa ahsanu lil farji. Manzara ya kira ga matasa mata da maza, yace ku yi sauri ku yi aure. Aure yakan sa ka rufe idonka, ba za ka kalli matan wani ko 'yar wani ba. Kuma yakan kiyaye maka al'auranka, ba za ka je ka yi zina ba, saboda rashin aure yakan sa zina. Ko ba haka ba ne? Kowa ya san an fi kama mazinata a wajen gwagware. Ba mun ce masu aure ba sa zina ba, amma dai majoratin waɗanda suka fi yin zina su ne waɗanda ba su da aure. Haka ne ko ba haka ba ne? To me yasa ayan filafilai yawancin su, ban ce duka ba, ba sa aure da wuri? Za ka ga yarinya shekara 25, shekara 30 ba ta yi aure ba, za ta kai ta 40 ma ba ta yi aure ba. Me yasa? Ka ba mu amsa. Rashin yin aure da wuri barna ne, fasadi ne, ko kuwa islahi ne? Addini ne ko rashin addini ne? To ga tambaya kuma du, in baki amsa ba, in baka amsa ba, za ka amsa gaban Allah. Me yasa idan wani mutumin kirki mai addini ya ce zai auri 'yar fim, sai ta ce za ta bar fim ɗin, shi ma ya ce mata sai ta bar fim ɗin? An yi haka a Pakistan, an yi haka a India. Akwai wani malami ma da zai auri 'yar fim, sai ta bar fim ɗin. To me yasa ta bari? A'a, me yasa ta bari? Idan fim abu mai kyau ne, ya dace da tarbiyya da addini, ya kamata ta bari? Sai ta ci gaba a matsayinta na matar malam. Haka iskiliya, matar malam yar fim.
In shi malamin ya ga haka zai yiwu, ita ma haka da ta yi dai yiwu, me yasa mu taɓa samu haka ba? Me yasa? Ku ba mu amsa ba, ku ba mu amsa. Me yasa? Me yasa? Oh, wato fim bai dace da tarbiyya ba, ba na mutanen kirki ba ne. Tunda yanzu kenan za ta zama mutumin kirki, za ta auri malami, sai yasa yanzu za ta bar fim. Ba haka ba ne? Ya nuna fim ba na masu addini ba ne. In na masu addini ki ci gaba da yi mana, matar malam. Matar malam, ki ci gaba mana. Kaga duk wannan tambayoyin ba za su iya ba da amsa kai ba. Dan sun ba da amsa za su faɗa rami. Tun a duniya za su faɗa wuta. Ga wata tambaya ta takwas ko? Shin 'yan fim gaba ɗayansu da mazansu da matansu wa suke koyi ne da shi? Tambayan kenan, da wa suke koyi? Da manzon Allah? Da manzon Allah? Duk fajircinka, duk fasikancinka, ba ka isa ka yi gigin ka ce kana koyi ne da manzon Allah ba a wannan sana'ar taka. To amma da wa aka ce mu koyi? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Allah ya ce tabbas ku muminai masu addini, muminai fa masu addini, abun koyinku kyakkyawa kuma manzon Allah. To me yasa ayan fim ba sa koyi da manzon Allah, ba sa ma koyi da matansa? Ba sa koyi da manzon Allah, ba sa koyi da matan manzon Allah, ba sa kuma koyi da ƴaƴansa su Fatima radiyallahu anha. Me yasa? Me yasa? Da wa suke koyi, ku gaya mana? Mutanen India da Amerika da ƙasashen kafirai. Hatta kai mu yanzu a Najeriya kun san akan ɗauko fim ɗin India wadda a cikinsa ma bautan gunki ne na addinin Buddha, na Hinduism, ana fassarawa wa matanmu da 'ya'yanmu a gidaje. Ko ba ku sani ba ne? Wallahi haka ake yi. Shi ne ma ma'aikatan kula da filafilai na jin Abuja ta ma hana fassaran yanzu saboda ɓarnan da ke ciki. Ɓarnan da ke ciki al'adu ne na kafurci, ɗabi'u ne na kafirai ake watso mana da su ta hanyar fim, ta hanyar fim, ta hanyar filafilai. Ko ba shi ba ne? Suke watso mana cikin al'ummanmu, ake watso mana su, su ɓata tarbiyya, su ɓata ɗabi'a, su ɓata shari'a, su ɓata addini. Kuma har ɗan fim wai yana da bakin da zai iya fitowa ya magana, wai ya zagi malami, wai ya mai da raddi. Raddi. A inda kana da kunya sai ka mayar wa kanka raddi, ko ba haka ba ne? Ka tuhumi kanka, me yasa ka shiga wannan sana'a da ba a koyi da manzon Allah cikinta? Sai barna. Me manzon Allah ce game da wanda yake koyi da kafirai? Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Like father, like son. Duk wanda ya kama da waɗansu mutane kwaikwaye su, to yana cikin su ran tashin kiyama, tare su dai tashi. Shikenan. Wanda ya koyi da manzon Allah ya tashi tare da shi, wanda ya koyi da kafirai ya tashi a cikin su tafi wuta tare. Shine kawai, ba wani abu. Sallar ka ba za ta hana ka tafiya ka wuta ba, azumin ka ba zai hana ka tafiya wuta ba. Eh? To sai ka babbaku tukunna, sai ka babbaku. Don haka 'yan fim ba sa koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ga wata tambaya. Ga wata tambaya. Me yasa yawanci, ban ce duka ba, 90% ɗan fim actor ɗin, ba actress ba, namijin tauraro ɗin, kamar da suke wai kaji tauraro, wai tauraro ne, a kaji ƙarya, ko jarumi. Inna lillahi wa inna ilaihi. Jarumi bai zuwa wajen jihadi na yakan kafirai, amma wai jarumi ne, jarumi na barna, ko ba ka bane? Jarumin barna, tauraro na barna, tauraro na fasadi. Yahuda sun san kan tsiya, sai su zaɓo suna mai kyau don yaudara, sai su ba su. Kaji wai ɗan fim shine tauraro a cikin al'umma. Kaji kuma ɗan fim shine jarumi. Jarumi, jarumi na shedan ko jarumin shedan, jarumi na barna, jarumi ko jahili, jarumi. Me jaruntakar? Barnar, saba ma shari'a, saba ma addini, saba ma Allah, saba ma manzon Allah, saba ma sunna shine jaruntaka. Kai, Allah wadaranku waɗannan jarumai, Allah wadaranku. In dai haka jaruntaka take, Allah wadaranta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, Yahuda sun san kan tsiya. Ka san yana cikin alamun tashin kiyama ba wa barna kyakkyawan suna. Yanzu me ake kiran giya? Entertainment, mashrubuhatin ruhiyya. Riba kuma ce interest, aka canja mata suna. Karuwanci a ce mai zaman kanta. Ba haka bane? Maimakon a ce mata karuwa, sai a ce a mace mai zaman kanta. Shegu Yahudawa, kai, waɗannan da sun san kan tsiya. Mai zaman kanta. In ka ce mata karuwa mata da damar ta kai ka ƙara kotu, ka bata mata suna. Haka ne ba? Kuma karuwa ce ba. Tasmiyatu shay'i bi ghairi ismihi min alamatil qiyamah. Tasmiyatu shay'i bi ghairi ismihi min alamatis sa'a. Yana cikin alamun tashin kiyama. Eh, signs of the date of judgment. Alamu shine a ambaci abu ba da sunansa na haƙiƙa ba, sai a ɗauki kyakkyawan suna sai a lankaya masa don a attracting ɗin wawaye da mahaukata. Sai za ga 'yan fim ake kiransu jarumai, taurari. Amma malaman addini fa, su ba jarumai ba ne, ba taurari ba ne. Su kama me ake kiransu? 'Yan ta'adda. Ko ba kai Yahuda suke kiran mu ba? Wala 'yan ta'adda suke kiran mu, terrorist, fanatic, fundamentalist, extremist. Ko ba suke kira mana ba ne? Amma dan fim fa, actor, eh, star, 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 star. Ko ba haka bane? Star, star of evils, star of evils. Ko ba haka bane? Star na barna, star of.